Ne gaba ɗaya da sauran jihohi na Najeriya.
Wasu suna ƙoƙarin kashe ta, wasu kuma suna ƙoƙarin rigakafi kada Allah ya sa ta zo. Kamar yadda mu ma muke.
Yauwa, to kaga yanzu dama dole da zai dole dama gaskiya sai an ɗan ƙara musu wannan lokacin na hutu kenan, wanda kaga yake dab da ƙarewa kuma in ce ya ƙare. Kaga an ƙara musu su ba da filin wasan sama da suke wasa. Kaga yanzu an fara aikin shi da yawa na yawa ko ta kwana idan abin ya zo.
Gashi shi ma an tanade shi ɗaya daga cikin guraren da ake na kota kwana, yauwa, na ajiye mutanen da larurar ta shafa.
Kaga yanzu dama yauwa babu zancen a ce a dawo ɗaukar horo a wannan lokaci.
To har yanzu dai wani al'amura ne za mu ɗora a gaba mai danganci da ita wannan cuta, inda shugaban hukumar lura da wasannin ƙwallon ƙafa na jihar Kano, Sharif Rabi'u Inuwa Ahlan, ya kai tallafi ga gidan marayu da ke unguwar Nasarawa. Kuma wakilin shi Sharif Rabi'u Inuwa Ahlan shine wakilce shi, wato Suleiman Usara, a kai wasu waɗannan marayu da suke wannan gida gudunmuwar tallafin kayayyakin abinci daban-daban, kamar yadda masu kallo suke iya gani. Kamar daman a shirye-shiryenmu na baya, shi shugaban Sharif Rabi'u Inuwa Ahlan yana ta kira ga 'yan wasa da suke wasannin su na Premier su koyi da na nahiyar Turai. To kaga yanzu yake faɗa a aikace, shi ma ina ganin gashi a ɗabaka.
To kaga za mu iya cewa kamar wannan abin da ya yi kamar ya ɗan buɗe kamar hanya ce ta ɓangaren su a taimakawa marayu da dai sauran ɓangarori daban-daban. Duba da dama kaga su ne kamar za a iya cewa manya, to idan suka yi to na ƙasa da su kaga za su yi kamar koyi da su kenan yadda ya kamata. Duba da 'yan wasan mana cewa duk da cewa dai ba za su haɗa kamar yanayin samun kuɗin sa nahiyar Turai ba, tunda kaga sun ka ɗauki 'yan wasan na nahiyar Turai za ga su suna kafa kamar gidauniya gidauniya, kaga duk sun kakkafa na taimakawa marasa ƙarfi da kuma gina wasu makarantu haka a wasu ƙasashe da ma dai cikin ƙasashen su. Amma mu ma namu na nan abu ne mai kyau su ma su ɗan su fara ƙoƙarta fara yi, duba da dama manyan nan idan suka fara yi to kamar sun buɗe wasu ƙananan ƙofa ne.
Ƙananan.
Kuma yin wannan aikace-aikacen da za su yi akwai riba guda biyu. Kaga na ɗaya, idan suka fara yi irin kamar a manyan mu na nan wanda suke ganin kamar harkar wasanni ba wai wani abu ba ne kamar mai kyau ba, mai daraja ba. To idan suka ga 'yan wasan yau an gina makaranta ko kuma yau an taimaka wancan ɓangaren, aka ce ai wane ne ɗan bal ɗin tim kaza ne ko kuma ɗan bal ne wanda yake wakiltar jiha kaza ne yayi, to kaga za su ɗan fara yin sanyi da rage yawan ganin yawan kamar za su ɗan fara ganin harkar wasan ƙwallon ƙafan kamar da mutunci da kyau kenan. To gaskiya wannan abin da shi Dr. Sharif Rabiu Ahlan yayi za mu iya cewa abu ne mai kyau wanda kuma ya buɗe wa kamar sauran 'yan wasanni ƙofa ko kuma ido na ɓangaren su taimakawa marasa ƙarfi a ɓangarori daban-daban.
To kamar yadda na faɗa a baya, Suleiman Usara shine ɗaya daga cikin mataimaka ga shi Sharif Rabi'u Inuwa Ahlan, shi wakilce shi. Kuma kamar yadda kake faɗa, ya abu ne mai wato ake kamar za a cewa shugabanci da misali. Saboda haka yanzu wannan 'yan wasan da yake ta kiran su ba da gudunmawa, idan Cristiano Ronaldo zai iya ba da fam miliyan kaza, to kai kuma sai ka ba da daidai naka ƙarfin, ko kwabo ko ƙwandala ko wa shi ma dai ya zamanto an haɗu an tallafa.
Yauwa, daidai naka ƙarfin.
A daidai haka ma yanzu da wannan batu za mu ɗan shiga babban birnin tarayya Abuja. Ɗaya daga cikin abokan aiki manema labarin wasanni, wato Kola Daniel, wanda a baya bayan nan da aka naɗa ministan harkokin wasanni da matasa na ƙasa Sunday Dare ya ɗauke shi a matsayin ɗaya daga cikin manyan babban mataimaka na musamman a harkar yaɗa labarai. To shi ne ya yi zama da irin abokan aiki da suke tare ake ta gwagwarmaya a babban birnin tarayya Abuja a jiya, ya yi zama da su kuma ya tallafa musu. Kamar yadda Kola Daniel in yake faɗa, ya yi haka ne domin abokan aiki ne da ake ta gwagwarmaya tare, babu aikin yanzu tunda kaga komai harkar wasannin ta tsaya.
Komai ya tsaya.
Saboda haka ya ce bari shi ma ya tallafa musu idan taimaka musu da wani abu inda mutum dai zai ɗan rage raɗaɗi.
To kaga wannan abin da ya musu, duk da cewa dai ba fata ake yin hakan ya sake faruwa a nan gaba ba, to kaga zai kasance wannan abin da ya musu abin zai zauna a zuciyarsu ta yadda nan gaba kaga ko da wani abu haka ya ɗan sake faruwa ko ma bai faru ba, za su ji cewa a lokaci kaza sanda a wata cuta ta faru a shekara kaza an kamar shi Kola Daniel za su yi alfahari cewa ya taimaka masa inda suke buƙatar wannan taimakon. To su ma me zai hana in wani lokacin ya zo ko wata gaba ta zo su taimaka wa wasu, ko ma ba wasu ba ne, mutum ya ɗauko ko da a ɓangarensa ne, ko da su ma wasu kamar wanda suke ƙoƙarin tasowa ne ya taimaka musu ta wasu ɓangaren haka da suka sa a gaba. To kaga hakan za a iya cewa kamar shi ma ya ɗora su a kan hanya ne, kuma abin da ya musu za su ji daɗi kuma za su ji ƙwarin gwiwar su ma kamar su biya bashin wannan abin da ya musu ne a nan gaba.
To masu kallo, lambar wayar da za ku iya samun mu domin aiko da saƙo ita ce 08137 wato 545528. Zan maimaita wannan layi wanda za a iya aiko da saƙo da shi: 081375455.
28. Sai lambar da za a iya kira domin ba da gudunmawa nan gaba kaɗan da za mu ba da dama a cikin shirin da kuma ku tofa albarkacin bakin su ita ce 09010494923. Zan sake maimaita ita wannan layin wanda za a iya kira domin ba da gudunmawa: 090194949 3, wato 23, da su ne za a iya ba da gudunmawa a cikin shirin. Kai bari mu je ga batun Taribo da muka fara tun a makon da ya gabata, bayan da ita hukumar lura da wasannin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF ta aiko da saƙon taya murna ta ranar haihuwarsa shi da wasu daga cikin manya-manyan 'yan wasa na wasu shauran ƙasashe su huɗu a nan nahiyar Afirka. Mun su dama mu nuna mutane za mu ɗan kalli ɗaya daga cikin bajinta da irin gwagwarmayar da shi Taribo West ya yi a zamaninsa a irin ƙungiyoyin da ya buga bayan bugawa Najeriya, ya bubbugawa Najeriya tun irin 'yan ƙasa da shekaru 17, 20 da kuma zuwa 23 da kuma ƙungiyar ta Super Eagles. Za mu kalli ɗan mintoci, in mun dawo sai mu tattauna akan batun.